يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روح وجوار الهادي محمد.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Saboda yanayin lokaci da kuma kasancewar shugabanni a wannan gu, dole ajanda za ta dora daga baya, za a ci gaba da bayyana abubuwan da suke faruwa da kuma mutanen da muke tare da su. An karar da ni akwai Profesa Shehu, shi ma muna tare da shi. Akwai kuma Alhaji Shehu Ɗahiru Usman, ɗaya daga mai taimakawa al'umma, mai taimakawa sha'anin addini a wannan unguwa. Alhaji Shehu babban mataimakin darakta ne a hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa. Alhaji Shehu, Allah ya ƙara lafiya. Za mu ana.
Kamar yadda ka zo wannan wuri kuma mai girma Hadejia, don Hadejia ya karɓe ka, ni ma kuma na a matsayin sa mune maka fatan alheri. Yadda kowa ya zo wannan wuri, Allah ya mai da kowa gidansa lami lafiya.
Taƙaice tarihin wannan makaranta ta Madrasat Abi Musa Al-Ash'ari, wato ta samo asali ne daga wato Halqatu Abi Musa Al-Ash'ari, wadda ake yin ta Alhamis da Juma'a, wadda aka buɗe ta a shekara ta 2000 wato da 11. To yanayin karatun makarantar, duba da wato ainihin ƙarancin kwanaki, domin ana yin ta ne Alhamis da Juma'a kaɗai kuma da daddare, kuma maza yan uwanmu matasa, sai zamanto akwai buƙatar mata su shiga da kuma ƙananan yara. Haka yasa wasu daga cikin yan uwa da jagorori suka ba mu shawara cewa a fara ɓangare na ainihin Islamiyya, wanda kowa da kowa cikin yara da maza da mata za su iya halartar wannan ɓangare. Wannan kusan shine taron mu karo na biyu irin wannan, wanda muke taro don nuna farin ciki da murna da kuma taya waɗannan ɗalibai da suka samu haddar Ƙur'ani wato ainihin murna.
Bai kamata mutum ya dinga faɗar waɗansu maganganu cewa wani ɗan kaza ne ko ɗan waye. In dai Allah zai baka Alƙur'ani ka kai ƴaƴanka a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, zai ɗaukake ka, zai baka lada mai yawa, kuma zai baka albarkar da ake bawa wurin karatun Alƙur'ani. Don haka tunda an ce ba jawabi za a yi ba, kuma yanzu na ƙunshi magana sanan, kuma sai da nace a nuna min daga sunana a rubuce, idan ba da haka ba sai in shakari sanan da aka rubuta.
Sarki ke tahowa ya je makarantar Sarki Alhaji, sai ya taho da sarakuna akalla guda biyar.
Karantar da yara ƙanana Alƙur'ani yana gusar da fushin Ubangiji, sannan kuma yana kawo albarka a cikin al'umma. Sannan kuma ina ba wa yaran shawara da su yi riko da abin da aka koya musu.
Asalin harkar mace a musulunci wa karna fi buyutikunna, ta samar da hafizai, ta samar da sarakuna, ta samar da malamai, ta samar da attajirai, ta samar da gwarazan sojoji wanda su kare musulunci da musulmi ta kowane ɓangare. Saboda haka a hakikan lamari muna fata mata su dokan su kiyamun laili, kuma mu taimaka musu. Waɗannan taruka Allah ya taimake mu ya sa musu albarka. Ki kuma cika wannan albarka da cewa mata su koma inda Allah ya ajiye su.
Sani Abdulsalam, kabbara. Akwai Hassan Khalil, Ali Adam, Sani Abdulsalam, Mansur Isa, Hassan Khalil, Ismaila, Ilyasu Ismail.
To, ai kabbara. Ismail Ilyasu Hashim. Ai kabbara ɗalibai. Hannatu Hashim.
الرجيم.
Kusa speaker na tsakiya.
Suratul Fatiha.
Kowa ya cire wannan ke.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Honorable. Honorable.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Dagaci za a taimaka domin miƙa waɗannan al'umma. Akwai kaso na farko wanda idan mutanen sun shirya sai su abin nan. Akwai Muhammad Garba Sha'aban. Muhammad Garba Sha'aban ɗaya daga cikin tsofaffin malamai da Abdullahi Bayero wanda suke taimaka wannan makaranta.
Aiki yana kyau. Aiki yana kyau.
Muhammad Garba Sha'aban, ɗalibai a yi kabbara. A yi kabbara. Al'umma kuma Malam Ibrahim Isa Rabo yana cikin 'yan takarkaru da ake sa ran za su shiga zaɓe mai zuwa insha Allah. A yi kabbara ɗalibai. Alhaji Injiniya Shehu Ɗahiru Usman. Alhaji Shehu aka ce, daga ce za a sa gyara a gaban sarki. A yi kabbara ɗalibai.
Allah shi gama
To ɗalibai, ku ƙara kabbara da Allah. Allah ya ƙara albarkar zuri'a. Dr. Gwani Fasihin Gwani ɗan birni sai ya matsa. Algafata malam, ana gayyatar malam. Idan malam ba kusa.
Yana nan.
Profesa Ahmad Murtala Mansur, shugaban sashen ilimin addinin Musulunci na Jami'ar Bayero, ɗaya daga mutane a wannan gari namu na Sharaɗa mai albarka. Profesa ya karɓi shaida.
Sai dai.
Sannan ga makarantar Abdullahi Bayero. Bayan da akwai Honorable Yusuf Baba Wafa, ya Alhaji Yusuf Baba Wafa. Bayan wannan shaida muhimmiya ce tun a duniya a shaida al'umma suna aikin Allah.
Zamo cewa a sa wasu littattafai, musamman nakan shawara kan cewa littattafan malamanmu na nan ƙasar Hausa.
Shehu Usman da suka zo ba wai jihadin tabbatar da addini kaɗai suka yi ba, a kwata-kwata tsarin ilimi sai da suka zamo cewa suka mai da shi yadda zai zamo ƙasar Hausa ya zamo muna da namu littafai. Yawancin littafan da ake karanta za a ga sun fito daga Morocco, daga Misira, daga Algeria da sauransu. To amma su da suka zo duka wannan ilimin tun daga tafsiri abin da ya kai kowane irin ilimi mutum ke tunani, sai da suka mai da shi ya zamo cewa suka yi namu wanda yake za a karanta. To ya kamata ya zamo cewa waɗannan iliman ana karanta da ɗalibai su, musamman waɗanda suka sami haka suka sauke. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. A tafsirin Masar Shehu Abdullahi, a ɗan uwan Shehu Usman, ƙanin Shehu Usman, ya yi Diya'ut Ta'wil, sannan ya yi Kifayatu Du'afa'i Sudan, sannan ya yi Nailus Sudur. Sannan abin da ya shafi ulumul Qur'an yana da littafi Al-Miftahu lit Tafsir, baituka ne 1000 da wani abu, ya waƙe wani littafi Al-Itqan da Shehu Suyuti ya yi. Sannan kuma a littafi na biyu sai ma ya zo ya yi wanda ya kira shi da wato Sulalatul Miftah, gwalancewa ce ya yi, wancan waƙe ne, sai kuma zo yi waƙe, taƙaice waƙe a shi, bai fi baiti 400, 500, 700 haka. Sannan sai kuma ya zo ya yi Alfara'idul Jalila wajen ladabai da yadda zai zamo cewa wato ɗalibi ya san abin da ya shafi wannan. Shehu Muhammad Bello yana da Gayatus Suli, ba ɗa ga Shehu Usman ne ke yana da Gayatus Suli tafsiri ne.
Makaranta, sannan masu sauka ɗalibai mahaddata Alƙur'ani, da kuma sannan sai mu dawo da baya mu maraba ga manyan baƙi, musamman mai masaukin baƙi mai girma Sardauna. Matsayina na wakiltar mai martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, ina shaidawa da kuma tabbatarwa rashin zuwansa a nan, na nemi izini daga wajen mai unguwa da shi shugaban makaranta. Gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 10 da safe, da mu da wanda suka sauka mu je wajen sarki da zayyana mu ɗau hotuna, ya sa mana albarka insha Allah.
Allahu Akbar.
Ilimi da kuma abin da ya kamata a yi bayan wannan sauka da aka yi. A bisa turbar tubalin da nassin Qur'ani ya faɗa cewa cikin rahamomi da Ubangiji ya wa annabi, shi ilimi shi ne ya ƙara jaddada masa cewa ka roƙe ni in daɗa maka, wa qul rabbi zidni ilma. A wajen zama na dindindin da gurbi ga wannan makaranta, kuma insha Allah wannan iyakacin ƙarfinmu za mu taimaka a ɗora a kan abin da mai girma Sardauna ya assasa domin mu samu ci gaba wanda ya fi wannan da muka gani.
Ina ba da shawara, Malam Sani, nan gaba duk buƙata da ake da shi na makaranta, duk yaron da ya sauka a rubuta takarda a gayyaci iyayensa, in bai zo ba a je har a same shi, a ce mai ga buƙatar makaranta nan, a je har gidansa. Ku wanke rigunan ku sosai, dan Allah ku kunna musu speaker nan faɗa in yi bayani dan Allah. Yawwa, ku rubuta sunan iyayensu. Duk alhajin da yake da maiko yana da ɗa, ku je ku same shi ku ce makaranta kuke so a gina muku, fili kuke so a sai muku a wuri kaza, a faɗaɗa makarantar nan. Ko yanzu kuka tsaya gudunmawar ku ta bayyana. Kuma ba abin da za mu ce muku a unguwar nan sai dai muku addu'a, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya sa muku albarka, Allah kuma ya taimake ku. Kuma muna kira ga gwamnati da 'yan siyasa a rinka sanin irin waɗannan yara, irin waɗannan makarantu, ana taimaka musu, ana agaza musu, ana tallafa musu. Da wannan ne za a samu ci gaba, kuma da wannan ne za a samu albarka.
Ubangiji Allah ya karɓi aikin nan da aka yi a wannan lokaci.
Shugaban wannan makaranta godiya, Malam Abba, da sauran malamai da suka taimaka wa 'ya'yayenmu suka sami wannan hadda karo na biyu.
الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.